وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana 1447. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya gabata faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Bayan wannan aya ta gabata da aya biyu ko uku, sai aka sake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Waccan ya ayyuhan nasu, wannan kuma ya ayyuhal ladhina amanu. Wato bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi gamamman kira ga mutane baki ɗayansu, musulminsu da kafiransu, muminai da waɗanda ba muminai ba, duka Allah ya kira mutane ya ce kulu mimma fil ardi, ku ci daga duk abin da kuka gani na dangogin kayan abinci a doron ƙasa, duka Allah ya halatta muku, halalan tayyiban, halal ne gare ku gaba ɗayanku, Allah ya halatta muku. To bayan Allah ya yi gamamman kira ga kowa da kowa, wanda daga wannan kira aka samo ƙa'ida ta cewa al'aslu fil ashiya alhillu wal ibaha. Daga nan aka samo ƙa'idar cewa komai ka gani asalinsa halal ne. Wato asalin zancen shine halacci. Idan ka ji ana maganar haramci, to an samu dalilin da ya nuna haramci ɗin. Wato kana so ka gane wannan zancen, sai a buga maka misali a ce kama mutum biyu ne suka zo suna saɓani kan wani abu. Kama wannan, wani yana cewa halal ne, wani yana cewa haramun ne. To ya za a yi a warware? Wa za a ce kawo dalili? Eh?
Wanda ya haramta.
Mai cewa haramun, saboda shi ya kawo wani abu wanda yake reshe, amma halacci shine tushe. Halacci ga komai da komai shine tushen komai. Komai halal ne shine tushe. Da haka wanda ya ce abu kaza haramun ne, shi za a ce to malam kawo dalili. Ina ba da muna fahimta. Me hukuncin naman kare?
Haram.
Na'am?
Haram.
Haramun ne?
Na'am.
Haramun ne, kun tabbata?
Na'am.
To ina dalili? Eh? Saboda yana da fiƙa. Kullu dhi nabin min as-sibai aw dhi makhlabin min at-tuyuri fa haramun. Duk wani abu mai farauta wanda yake da fiƙa, ko kuma tsuntsaye masu abin nan irin su mikiya, masu farauta da su ya gina masu ci, waɗannan duka naman su haramun ne saboda akwai dalili. To amma abin da yasa ne muku wannan tambayar shine an samu wani ɗan tatsi ne, ai kun san ƴan tatsi ne. Ƴan tatsi ne suka ce wai Ƙur'ani ne kawai addini, wannan maganar Allah subhanahu wata'ala ita kaɗai ce addini.
Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shekara 23 a matsayin annabi, bai ce komai ba. In ma ya ce wani abu, to maganarsa ba ta da wata kima cikin addini, bare a adana ta ko a ɗauko wani hukunci daga cikinta. In ma ya yi maganar, to ba a ban la'akari ba ce. Abin da ake la'akari da shi shine zancen Allah shi kaɗai. Ina ba da muna fahimta. To ana nan ‘'Yan Tatsine suna da'awa, suna tara mabiya cikin gardawa, gardawa waɗanda ba su da wayewa ta addini. Idan aka ce gardi, shine wanda ya tafiyar da lokacinsa wajen haddar Alƙur'ani, ya ba da wani ya ba da shekara 10 a tsangaya, wani shekara 20 yana tsangaya, yana taƙwami, yana karatun Ƙur'ani. Allah ya saka da alkhairi. Ko ba haka ba? Ba laifi ba ne ƙwami, ba laifi ba ne ka ba da lokaci kai haddar Ƙur'ani. Laifin shine ya zamana wannan ya cinye maka lokaci, baka ma san abin da Allah ya wajabta maka ba, saboda ka riga ka girma, ka zama mukallafi. Wajibi ne ka iya sallah, wajibi ne ka iya azumi, wajibi ne ka iya duk wata ibada, ka san hukunce hukuncenta. In ka zauna a tsangaya kai ta kwami, kai ba ruwanka da wannan, ya zama laifi, ya zama laifi. To amma duk ba wannan ne abin maganar ba. Wasu daga cikin mabiyan su Tatsine ɗin sai suka ce sun gano cewa a cikin Ƙur'ani daga farko har ƙarshe ba inda Allah ya ce kare haramun ne, ba inda Allah ya ce kare haramun ne. To shi jagoransu da yake musu jagorancin aƙidar, sai ya gan suka yi haka fa za su tona musu asiri. Suka kama kare suka yanka a jihar Kaduna. Suka kama kare suka yanka, suka ce Ƙur'ani duka ba inda Allah ya ce kare haramun ne. To inda matsalar take, sai gan aka basu suna yin wannan, to mutane za su gane gaskiya wannan tafiya ta Tatsine ba tafiya ce mai alkhairi ba, mummunar tafiya ce wacce babu alkhairi cikinta, saboda wannan abu ne ƙarara, kowa ya sani, kowa ya gane. To sai ya fito ya ce musu ai kare haramun ne. In ji wa? In shi ɗan Tatsine ya ce kare haramun ne. Sai ya ce dalilin da ya sa kare haramun ne, ku kawo dalilin da aka ina aka ce kare halal ne a cikin Ƙur'ani. Kun gane? Sai ya ce wasu mabiyan nasa masu cin karen, sai ya ce su kawo ina ne kare aka ce kare halal ne a Ƙur'ani. Nan ya zalunce su ko bai zalunce su ba? Ya zalunce su. Ai shi zai kawo ina ne kare haramun ne, ba su za su kawo ina ne kare halal ba ne. Su sun yi aiki da Ƙur'ani zalla ɗin, su da gaske sun yi aiki da ita gwargwadon ita wannan aƙidar ta cewa a yi watsi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko manzon Allah in ya faɗa ma maganarsa bata kai ba, ba ta da kima, ba ta da daraja. Bisa ga doron ita wannan aƙidar, haka ne za su ce kare ya halatta, za su ce kaza ya halatta, kaza za su halatta abubuwa na haramun da yawa, saboda sun yi jifa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba sa aiki da ita. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan nau'ukan kayan abinci da muka azurta ku da su, washkuru lillah, ku yi godiya ga Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai gare shi shi kaɗai kuke bauta, to ku gode wa Allah kan ni'imomin da ya yi muku mabambanta. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta ƙunshi abubuwa guda uku. Duk wata ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala da aka ce maka ka yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima, to abin da ake nufi abubuwa guda uku ake nufi. Abu na farko, an ya'tarifa biha lillahi azza wa jalla batina. Abu na farko shine a zuci ka ƙudirce cewa wannan abin ni'imar Allah ce zalla, daga Allah ka samu, ba wayanka ba, ba dabararka ba ce, ba dan kana tare da suwana ba. Duk wanda ka gani ya zama sila na wannan ni'imar, to a matsayin sababi ne. Amma wannan ni'imar, ainihin dalilin samun ka gare ta shine Allah ne ya rubuta taka ci, Allah ne ya baka. Ina ba da muna fahimta?
Na'am.
Wane ne ya zama sababi, ta hanyar wane ne Allah ta'ala ya baka wannan daban, amma ka yadda cewa wannan ni'imar Allah ne ya baka zalla, babu tsimi, babu dabara, ba wayanka ba, ba iyawarka ba, Allah ne ya baka. Ina ba da muna fahimta?
Na'am.
Idan Allah ta'ala ya baka ni'ima kace to ai dama duk tun zamanin dama, ai dama kakanninmu ma da iyayenmu duk a garin nan su ne masu kaza, ai dama tunda aka taso garin nan iyaye da kakanni a tarihi dama abu kaza dama ba a samun sa ma sai an zo wajen danginmu, ai abu kaza ma dama tun iyaye da kakanni. To in kai wannan, wannan shine farkon butulci ga Allah subhanahu wataala. Allah ya baka abu ka kasa gamsuwa cewa Allah ne ya baka, ka dinga jingina wannan abun zuwa ga wayanka ko dabararka ko wasu wanda suke tare da kai. To wannan ita ce matsala ta farko. In ka tsallake ta kuma, wannan shine matakin godiya na farko. Na biyu shine an yastakhdimaha fi ta'atillah. Wannan abin da Allah ya baka na ni'imar, abin da Allah ya hore maka, idan lafiya ce, idan dukiya ce, idan ƴaƴa ne, idan menene ko menene Allah ya baka, ilimi ne, duk abin da Allah ya baka na ni'ima, an yastakhdimaha fi ta'atillah, ka yi amfani da wannan ni'imar cikin abin da yake yaddar Allah ne. Wato kar ka yi amfani da ita cikin saɓan Allah. Idan dukiya ce Allah ya baka, kar ka kashe ta ta hanyoyin saɓan Allah. Ina ba da muna fahimta?
Na'am.
Idan lafiya ce Allah ya baka, to kar ka tafiyar da ita cikin abubuwan da suke saɓan Allah ne. Duk abin da Allah ya baka na ni'ima, ka tafiyar da shi cikin abin da yake yaddar Allah ne, da'ar Allah ce, bin Allah ne. Sai abu na uku, an yatahaddatha biha lisanuhu lillahi shakiran. Ya jingina wannan ni'imar zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya ambace ta, ya jingina ta zuwa ga Allah. Shine faɗin Allah, wa amma bi ni'mati rabbika Fahaddith.
Fahaddith.
Sai Allah ya ce mai:
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله.
Na'am.
وما أهل به لغير الله.
Na'am.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin al'aslu, menene tushe game da komai da komai, shine halacci. To sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi reshe, alfar'u, hukunci na reshe, wato hukunci na haramci. Shi reshe ne, amma halacci shine tushe. To sai Allah ya faɗi reshe ɗin, menene da menene Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana kada mu ci ko kada mu sha. Allah ta'ala ya ce innama, kadai, harrama, Allah ya haramta, alaikum, gare ku, almaitata, mushe, waddama, da jini, wa lahmal khinziri, da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da duk abin da aka yanka don neman kusanci zuwa ga wani Allah, kama yankan da ake yi wa baƙaƙen aljanu, ko yankan da ake wa gumaka, ko yankan da ake wa ƙabari, neman kusanci zuwa ga mamaci, ko makamancin haka, nau'ukan yanka na shirka, shine wa ma uhilla bihi li ghairillah. Duk wannan yanka, ko me aka yanka aka nemi kusanci da shi zuwa ga wani Allah, to wannan naman haramun ne, haramun ne cin wannan naman. Akwai Ambatan sunan wani Allah akan abin yanka, akwai kuma neman kusanci da yanka zuwa ga wani Allah. Wane ne yafi muni? Neman kusanci zuwa ga wani Allah, ko an ce bismillahi. Idan boka ya ce maka a nemi baƙin bunsuru ko kaza mai wake-wake a yanka, idan ka samu baƙin bunsurun nan ko kazan nan mai wake-wake ka yanka, ko ka ce bismillahi, wannan baƙin bunsurun sunansa wa ma uhilla li ghairillahi bi, yana nan a matsayin abin da aka yanka don neman kusanci da shi zuwa ga wani Allah. Me hukuncin naman sa? Haramun ne. Me hukuncin wannan yankan da aka yi? Shirka ne, kafirci ne. Ina fata muna fahimta. To abinda kuma aka ɗauko za a yanka sai aka ambaci sunan wani Allah kai tsaye, tunda aka ajiye ragon ko aka ajiye bunsurin ko kazar mai wake-waken, ana ajiye ta sai aka faɗi sunan aljani, da sunan baƙin aljani aka yanka, ko da sunan shehu na kabari aka yanka. Ina fata muna fahimta. To wannan fa, da shi da wancan da aka ce bismillahi amma an nufaci wani Allah, da wannan kuma da aka ambaci sunan wani Allah ɗin ƙarara, wanne ne ya fi muni, wanne ya fi nisa daga shari'a? Eh, wato wancan da aka nufaci wani Allah aka ce bismillah, ya mun ji cewa naman haramun ne saboda yana cikin wa ma uhilla bihi li ghairillah. Sannan aikin da aka yi na yanka ga wani Allah ɗin shi kuma shirka ne, kafirci ne. Ina fata muna fahimta. To amma wannan da ya zama akwai ambatan sunan Allah ɗin ya fi sauƙi-sauƙi sama da wanda shi gaba ɗaya an nufaci wani Allah kuma an ambaci sunan wani Allah. Shi kuma wannan an nufaci wani Allah amma a zahiri kuma sai aka ambaci sunan Allah. Amma a ƙarshe wajen hukunci tsakaninsu guda biyun akwai bambanci? Ba bambanci na hukunci. Saboda innamal a'malu binniyat. Me aka nawaita a zuci shi Allah yake kallo. Me kai niyya? Bai yi niyyar neman kusanci da wannan yankan ba zuwa ga Allah. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
An sa shi ne ya yanka ga aljanu, an ce in bai yi yankan ba ko zai haukace, in bai yi yankan ba ko ɗaya daga cikin ‘ya'yansa zai samu zautuwa, in bai yi yankan ba zai za abin nan aurensa zai mutu shi da matarsa, in bai yi yankan ba kaza. An tsorata shi cewa wani bala'i zai same shi sai ya yi wani yanka. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Da to kaga wannan yankan ai daban yake, ba wai yanka ne da an yi baki a ce to a abin nan bari ai musu ai karamci a nemo abin nan ɗan rago a yanka. Ba irin wannan yankan ba ne, wannan yanka ne na neman kusanci. An yi shi da neman kusanci, da niyyar neman kusanci zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce faman turra, duk wanda ya shiga cikin matsananciyar buƙata, ghaira bagin, ba wai yayi dabara ba ne, yayi wayo dan ya nemi wannan abu da Allah ya haramta masa ya kuma kauce daga abin da Allah ya halatta masa. Ay ghaira talibin lil harami wa tarikan lil halali ma al qudrati alaihi. Ba wai yana da ikon ya samu halal, yana da ikon ya samu abinci halal wanda zai ci, sai yayi dabara, sai yayi hikima, ya nuna cewa shi mabukaci ne dan ya ci haramun. A'a, shine ghaira bagin, wato ghaira talibin lil harami ma al qudrati ala al halali, wala Wala adin, sannan kuma bai kasance adin ai mutajawizin, kuma da ya zo cin wannan haram ɗin saboda yana cikin lalura bai ci ya wuce wato geji ba.
Adin.
Bai wuce geji ba, bai wuce iyaka ba, ya ci ne gwargwadon buƙatarsa sai yayi gaba. Ina ba da muna fahimta.
Na'am.
Saboda shi haram ɗin ba a guzurinsa, ba a guzurin haramun ɗin. Wato shi wani abu ne na lokacin kawai. Kawai a yanzu wanne yanayi kake ciki? Kana cikin yanayin ko ka mutu ko ka rayu. Ma'ana ko ka ci wannan haramun ɗin ko kuma mutuwa ce gabanka. Kuma baka da abin da zaka ci sai mushe a cikin dokar daji, wato abin da mutuwa yayi ba yanka shi aka yi da sunan Allah ba. Sannan kuma ba ku da abin da za ku ci. Idan ba ku ci wannan mushen ba, to shi kenan fa kuma mushen za ku zama. Ina fata muna fahimta, wato kuma ajalinku yayi. To sai aka halatta maka shi wannan mushen zaka ci, amma zaka yi guzuri. Misali, in kuka ɗan gutsira, kuka gasa, kuka ci, kuka sha ruwa, kuka dawo cikin hayyacinku, za ku yi guzuri da mushen nan, ku ce ko da taka zo taka abin nan, eh, za a yi guzuri? Za a yi guzuri mala? Ba za a yi guzuri ba? To shikenan, to za mu ji yadda lamarin yake a wajen fuqaha'u. Allah ta'ala ya ce ghaira bagin, ba shi ya nema ba, wala adin, bai kuma wuce iyaka ba wajen cin wannan haramun ɗin, gwargwadon buƙatarsa ne, gwargwadon lalurar da ya tsinci kansa a ciki. Sai Allah ya ce fala isma alaihi. To in dai haka ne, fala isma alaihi, babu zunubi a kansa, babu laifi a wannan haramun ɗin da ya ci. Inna Allah ghafurur rahim, lallai Allah ghafurun, mai tsananin gafara ne, rahimun, mai tsananin tausayi ne. Wannan aya tana daga cikin ayoyin Ƙur'ani guda huɗu ko guda uku da su ne suka tabbatar da ƙa'idar cewa ad-daruratu tubihul mahzurat, ƙa'idar cewa lalura tana halatta abin da yake haramun ne. Duk abin da ya zama babi ne na lalura, to zai iya halatta maka abin da yake haramun in dai lalura ce da gaske. To wannan ƙa'idar gaskiya ƙa'ida ce da mutane suke jin daɗinta kuma suke santa kuma suke amfani da ita a wurin da ba gurbinta ba. Kowa ka taɓa shi sai ya haddace wannan ƙa'idar, ya ce maka ad-daruratu tubihul mahzurat. Ko ya haddace daidai ko bai haddace daidai ba, ya ce maka dai ad-daruratu ne ko? Ya ce maka ad-daruratu. Ina ba da muna fahimta. Wato in zai aikata wani abu na haramun sai ya fake da cewa larura ce. Komai zai aikata wanda ya san ba daidai ba ne sai ya ce lalura. Komai ya bashi sunan lalura. Komai ya zama lalura. To amma wannan ka'idar da ayoyin Qur'ani suka tabbatar da ita, kun san cewa malaman musulunci ba su batta haka kara zuba ba, ita ma sai da suka ƙara bata tsaro saboda kada a yi amfani da son zuciya a ajiye ka'idar a gurbin da ba nata ba. Sai da malaman musulunci suka ba ta kariya, suka ba ta tsaro sosai, suka dabaibaye ta da wasu ƙa'idoji guda uku. Ita ba ƙa'ida ba ce mai zaman kanta?
Na'am.
Malamai sai suka ba ta wasu ƙa'idojin guda uku a matsayin jami'an tsaro na ita wannan ƙa'ida. Suna ba ta tsaro, suna kare ta don kada wani ya yi amfani da ita cikin son zuciyarsa. Ina fata muna fahimta. Komai sai ya ce abin nan lalura. Ya je banki ya karɓo bashi mai ruwa, ya ce lalura ce, ai akarmakallahu lalura ce, ai abin ne yanayin ne lalura. Ina fata muna fahimta. Ya karɓo bashi na riba, in ka taɓa shi ya ce lalura ne. Ya je ya yi kasuwanci na riba wanda yake haramun ne, in ka taɓa shi ya ce lalura ce, ai akarmakallahu. Ya je ya yi duk wata mu'amala da dalili ƙarara ya nuna cewa wannan mu'amalar haramun ne a addini, to kawai in yayi sai ya ce ai lalura ce. To malamai kuma sai suka ce a'a, ita wannan ka'idar tana da jami'an tsaronta guda uku. Na farko, Duk abin da za a kira lalura, to dole ne sai an duba an gani halin daruratu haqiqiyyatun aw wahamiyya. Sai an duba an gani cewa wannan lalurar da ake cewa akwai lalura, sai an duba an gani haƙiƙiya ce, ta gaske ce, aw wahamiyya ce, ko kuma ta bogi. Akwai lalura ta gaske, akwai lalura ta bogi. Ina fata muna fahimta. To da haka ka'ida ta farko shine dole sai an bincika ita wannan lalurar da kake cewa lalura ta gaske ce ko ta bogi. Kaji na farko kenan. Na biyu kuma, abin da zaka aikata na saɓan Allah ɗin, sai an tabbata cewa zai gusar da lalurar da take tare da kai. Kama cin naman mushe ga mutumin da yunwa ta kusa kashe shi, wannan naman zai zama sanadiyar ƙwatar rayuwarsa ko ba zai zama ba? Zai zama. To shikenan, sai a ce to ya halatta ya ci. Amma misali, kama mutum ne yake fama da matsananciyar ƙishirwa, ƙishirwa matsananciya wacce ta kusa raba shi da rayuwarsa, in bai samu ruwa ya sha ba zai iya mutuwa saboda ƙishirwa. To sai ya samu giya, sai ya samu giya, whisky ko alcohol, sai ya samu giya. Zai iya shan giya saboda yanayi na lalura, ƙishirwa yake ji, matsananciya ƙishirwa. In bai sha ruwa ba, me zai faru? Mutuwa zai yi. To sai aka samu giya, ya halatta ya sha? Eh, mala. Eh, yawwa, to kaji inda magana take. To inda magana take, ita giya fa ba fa kawar da kishirwa take ba, ƙara kishi take yi. Ita giya ba ta kawar da kishirwa, ƙara kishi take yi. Wato da za mu ƙaddara a ce ga wani mutum ya tsinci kansa a dokar daji ko cikin sahara, yana fama da ƙishirwar da wato abin da ya rage tsakaninsa da mutuwa kaɗan ne, sai aka kawo masa katan ɗin giya 100, katan ɗin giya 100 a gabansa, ya halatta ya kurɓa? Bai halatta ba, ko da zai mutu bai halatta ba. Saboda me? Saboda ita giya ai ƙishirwa take ƙarawa. Ita giya ai ƙishirwa take ƙarawa. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Kama yadda masu zuwa banki suna karɓar wato bashi mai ruwa mai riba a ciki, ya ce ai akramakallahu, abin da ya faru shine wato na kusa karyewa ne, in ban karɓi wannan tallafin ba jari na ne zai karye, zan rasa yadda zan yi a kasuwa ne, to shi yasa dole na karɓa. To shi ma wannan da ya sani da ba zai karɓa ba, saboda ita riba ai in ta shiga cikin duki, ai yanzu ne, yanzu zaka ga karyewa, yanzu zaka ga karyewa ko lafiyayyar karyewa. Ai lokacin da ka bari kuɗin riba ko harkar riba ta shiga cikin nemanka, cikin kasuwancinka, ko kwandala ɗaya ce, to a nan ne zaka ga karyewa. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Yurbi sadaqat.
Allah yana kwashe albarkar duk dukiyar da riba ta shiga cikinta. Amma dukiyar da ta kuɓuta daga riba, ita kuma Allah na sa mata albarka, ya haɓaka ta, ya ƙara mata wato yawa ta hanyar wato sa mata albarka. Ina fata muna fahimta. To haka sai ya zamana lallai aikata wannan haramun ɗin wato hanya ce ta gusar da ita wannan lalurar da ake fama da ita. Amma ya zamana aikata haramun ɗin ba zai gusar da lalurar ba, to wannan haramun ne, bai halatta a aikata ba har yanzu. Ina fata muna fahimta. To malam, sai Allah ya ce
Sai na uku.
Sai Allah ya ce
أولئك إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Aramma ya ce na manta sharaɗi na uku ban faɗa ba. Ko mun faɗi guda biyu ban faɗi na uku ba. Na uku shine Allah ya kuna hunaka sabilun mubahun li raf'i ad-darura. Kada ya zamana akwai wata halattacciyar hanya da mutum zai bi don gusar da lalurarsa, amma yana ganin wannan halattacciyar hanya sai ya kau da kai, sai ya kau da kai, sai ya ce wai lalura, sai ya afka cikin abin da yake haramun ne. Mun gane?
Na'am.
Mun gane jama'a? Wato ga abin da yake halal nan wanda zai je ya ci kada ya mutu da yunwa, sai ya kau da kai, sai ya ce bari ya je ya ci haramun, wai lalura ce. Ga fa halal, wato akwai damar samun halal, kama daga nan yana hango inda zai je ya siyo abinci wanda yake halal, kuma akwai kuɗin tare da shi, sai ya ce bari ya yanki mushe na raƙumi ko saniya, bari ya yanka naman ya gasa, ya ce ai lalura ce, yunwa yake ji, saura kaɗan ya mutu. Gashi kuma ga inda zai je ya samo abincin babu nisa. Kaga wannan wujida sabilun mubahun li raf'i darura, akwai hanya halattacciya wadda zai bi ya gusar da lalurarsa, sai ya ƙi bi. Ina fata muna fahimta. Sai ya nuna wai bai sani ba ko bai gane ba, sai ya ƙoƙarin ya afkawa hanya da take haramun. To wannan ma ita ma ka'ida ce da dole ita ma a san da zamanta, ba iyakacin kawai ad-daruratu tubihul mahzurat ba, ba iya ka'idar cewa lalura tana halatta haramun ba, a manta da kuma waɗannan ka'idocin da suke kewaye da ita suke mata hidima. Sai Allah ta'ala ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi. Allah ta'ala ya ce innal ladhina, lallai waɗanda, yaktumuna, suke ɓoye, ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, minal kitabi, na littafi, wa yashtaruna bihi samanan qalila, suke saida wannan littafi da Allah ya saukar samanan qalilan, ake ba su wato farashi ɗan ƙanƙani, ko suke saida abin da Allah ya saukar akan farashin da bai taka kara ya karya ba. Menene farashin da bai taka kara ya karya ba? Wato a ba su wani abu na duniya, ko da duniyan nan ce gaba ɗaya za a baka, in dai an baka ita a matsayin farashin ka ɓoye wani abu da Allah ya sanar da kai na gaskiya, wata gaskiya da ka sani, aka baka duniya duka don ka ɓoye wannan gaskiyar da ka sani kar ka bayyana, ya sunan duniya a wannan lokacin?
ثمنا قليلا.
Ta zama samanan ƙalilan. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi.
Na'am.
Wato idan aka ce samanan ƙalilan, wato duk abin da ka karɓa don ka ɓoye gaskiyar da Allah ya sanar da kai, sunansa samanan ƙalilan. Wannan farashi ne ɗan ƙanƙani. A ƙarshe duniya ce kuma a nan za ka ci, a nan za ka bari. Ina fata muna fahimta. To da haka sunansa samanan ƙalilan. Akwai wata bid'a da 'yan ɗariƙa suke yi a ƙasar Misra. Idan aka yi mutuwa, sai a nemo alaramma, sai a gayyato alaramma, a nemo alaramma mai daddaɗar murya, sai a gayyato shi ya zo ya zauna ya ta rera ƙur'ani, yana rera ƙur'ani yana rangaji haka. A sa masa kujera, sai a dasa masa kujera ya zauna yana rera ƙur'ani haka, yana karatun da suke kira da suna tangimi. Ina fata muna fahimta. A nemo alaramma mai murya mai zaƙi, zazzakar murya, a ce aramma, to an yi rasuwa ne, wani alhaji ne ya mutu, da haka wannan da ke alhaji ne, a kwana ukun nan kowane kwana ɗaya za a biya ka miliyan kaza, da haka ka zo ka zauna kai za ka yi karatu a wannan abin nan zaman makokin alhaji wani.
Da haka su ma alarammomin suna zaɓa su ji mutuwar waye mutu don su gane me za a samu. Idan wani babban alhaji ne ya mutu, to gaskiya mai yiwuwa kowace rana za a samu wato wani abu mai nauyi. Haka za su zauna su ta karatu, ana zaman makoki a wajen zaman makokin. To shine aka je aka gayyato wani alaramma, ake tsadancewa da shi, ake ce masa to zai zo ya karatu a mutuwar wani, wani ne ya mutu, to za a yi zaman makoki, shi kuma ana so ya zo ya karatu a wajen na tsawon kwanakin zaman makoki. To da aka tsadance da shi, ya ji farashin bai masa ba, sai ya ce musu: "Wala tashtaru bi ayatin lahi thamana qalilan." Sai ya ce musu: "Ku daina sai da ayoyin Allah da farashi kankani." To shi ya za ma ya ɗauka wato yanzu aka danna masa wani abu mai nauyi, to shine ya sai da ayoyin Allah da farashi mai abin nan. To abin da ake nufi, da za a baka duniya duka, alaramma, da za a ɗauki duniya duka a baka, sunanta samanan ƙalilan. In dai akan ayoyin Allah ne, ka ɓoye su ko ka yi wasa da su ko ka je ka karanta su a yi bida'a, in dai akan wannan ne, to duniya gaba ɗaya sunanta samanan ƙalilan. Ina ba da muna fahimta. Allah ta'ala ya ce: innal ladhina yaktumuna, lalle waɗanda suke ɓoye ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, minal kitabi. Da suwa ake magana? Ana magana game da wato Banu Isra'ila, ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci, waɗanda Allah ya ba su annabawa kuma Allah ya ba wa annabawansu littafi. Ya suka yi da waɗannan littattafai da Allah ya ba su? Allah ne ya saukar da Attaura, Injila Allah ne ya saukar da ita ga Annabi Isa, Attaura Allah ne ya saukar da ita ga Annabi Musa alaihi salam. To amma malaman Banu Isra'ila, malaman Yahudawa da malaman Kiristoci, ya suka yi da waɗannan littattafan? Sun riƙe su a matsayin amanar Allah, sun bayyana duk abin da suka gani a cikinsu na gaskiya, ko kuma sun yi saɓanin haka? Amsa shine sun ci amanar Allah. Sun ɓoye abubuwa da yawa da Allah ya yi musu bayani a cikin wannan littafin. Sun shigar da abubuwa da yawa daga aljihunsu, sun canja wa Allah magana, sun jirkita wa Allah littafi, sun ɓoye wa Allah gaskiyar da ya ba su amana a cikin waɗannan littattafan nasu. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake magana kansu, saboda wannan cin amana da suka yi wa Allah. Allah ya ce lallai waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi, kuma suke zaɓar wani abun duniya da za su samu, ko na matsayi, ko na shugabanci, ko na jagoranci, ko na dukiya, wani abu da za su samu a nan duniya, suka fifita shi akan su bayyana abin da Allah ya sanar da su na gaskiya. Allah ya ce ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, waɗannan babu abin da suke ci a cikin cikin su sai wuta, wuta balbal suke ci. Wala yukallimuhumullah, waɗannan su ne ranar gobe kiyama za su tarar da Allah yana fushi da su, fushin da la yukallimuhumullah, Allah ba zai musu magana ta rahama ba, yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba ta hanyar gafarta musu zunubansu, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a wannan rana. Sai Allah ya ce me?
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Allah ta'ala ya ce ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, waɗannan su ne waɗanda ishtaraw ad-dalalata bil huda, ay ikhtaru ad-dalalata ala al-huda, ai waɗannan su ne waɗanda suka zaɓi ɓata akan shiriya, bayan ga shiriyar a hannunsu, amma sai suka yada ita, suka yi jifa da ita, suka zaɓi ɓata. Ga gaskiya Allah ya saukar musu, Ga gaskiya sun santa, amma sai suka yi watsi da ita, suka take ta bisa ga ilimi, suka zaɓi ɓata. Wal azaba bil maghfira, waɗannan su ne suka zaɓi azaba akan gafara da rahama. Ga hanya ta rahamar Allah, ga hanya ta samun gafara a wajen Allah, amma suna sane sai suka yi watsi da wannan hanya, suka take, suka zaɓi hanya ta azabar Allah, suka zaɓi hanya ta fushin Allah. Fama asbarahum ala nar. Allah ya ce abin mamaki yanda waɗannan suka zaɓi wuta, suka zaɓi azabar Allah akan rahamarsa. Yi mamaki ka ga haƙurinsu, yi mamaki ka ga haƙurin mutumin da yana kallon rahamar Allah ya ajiye ta, ya zaɓi azabar Allah. Wannan akwai mamaki kan wannan haƙuri nasa. Ya aka yi ya iya haƙuri ya bar rahamar Allah, ya zaɓa wa kansa azabar Allah wacce ba ta da ƙarshe, wacce kuma raɗaɗinta ya wuce misali, raɗaɗinta ya wuce dukkanin misalin da za a iya misaltawa na hankali. Wuta wacce Allah ya tanada zai yi azaba ga arna da mushrikai da masu saƙo ranar gobe kiyama. Ba fa ko wutar mu ce ta nan duniya ta isa ko bata isa ba? Idan aka ce wuta ta duniya wacce muke girki da ita, ita ce ranar gobe kiyama Allah zai sa mala'iku su nemo itace su hura, a dinga shigar da arna, a dinga shigar da wanda ya saba wa Allah, ta isa azaba ko bata isa ba? Ta isa azaba. Kun san ba ita bace? Ba fa wutar mu bace wannan. Ba wutar da ka sani ta duniya ba, ba fa ita ce a lahira ba. Wannan ta duniya wata light light wuta ce akan waccan. Wutar lahira sai an ninka wannan sau 70,000 kafin a samu waccan ta lahira, wacce ita ce Allah ya tanada a matsayin azaba ga waɗanda suka kafirce masa. To ya za a yi su iya yin haƙuri da wannan? Suna kallon hanya ta rahamar Allah, ya aka yi suka zaɓa wa kansu hanyar azaba? Yi mamaki ga waɗannan mutane, abin mamaki ya ƙare a kansu. Sai Allah ya ce mi?
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Zalika, hakan ya kasance, wato yi musu sakamako gwargwadon laifinsu, abin da suka yi na cin amanar Allah da ɓoye gaskiyar da Allah ya sanar da su, a sakanta musu da azaba mai girma, wuta ta zama ita ce makomarsu. Zalika, hakan ya kasance ne bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, domin Allah subhanahu wata'ala bai saukar da littafi don wasa ba. Littafin da Allah ya saukar musu na Attaura da Injila, Allah ya saukar da su ne da gaskiya, ba da wasa ba, ba da wargi ba, saboda cikin ayyukan Allah babu wasa, babu wargi. Allah baya wasa, baya wargi. Allah bai saukar musu da littafi a matsayin ya zama abun wasa ba, su dinga ƙaryata abin da suka ga dama, suna bayyana abin da suka ga dama, suna ɓoye abin da suka ga dama, suna bayyana abin da suka ga dama ba. Allah ta'ala ya sakanta musu da azaba mai raɗaɗi saboda Allah bai saukar da littafin da ya saukar musu don ya zama abun wargi ba, abun wasa ba. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitab, kuma lallai waɗanda ikhtalafu suka samu rabuwar kai fil kitabi akan littafi da Allah ya saukar musu, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin wato fagamniya, suna cikin ɗimuwa mai nisan gaske. Alkitab anan ko dai a fassara shi da littafinsu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar musu. Sun samu rabuwar kai ta hanyar abin da wasu suka goge shine wasu suka bari ba su goge ba. Abin da wasu suka ƙara, wani ɓangare nasu ya ƙara, ba shine wani ɓangaren ya ƙara ba. Kamar yadda muka gaya muku, har yau ɗin nan ka je ka nemo Bible, ka je ka nemo wanda aka buga shi 2011, ka je ka nemo wanda aka buga shi 2001, je ka nemo wanda aka buga shi 1989, je ka nemo wanda aka buga shi shekara ta kaza, zo ka haɗa ka yi comparing ka ga bambanci. Sannan je ka nemo Bible ɗin coci kaza, ɓangaren da ake ce musu menene? Wasu wane ne? Yawwa, je ka nemo nasu Bible ɗin, je ka nemo na wancan ɓangaren, je ka nemo na wancan ɓangaren, za ka tarar akwai saɓani mai ban mamaki a tsakaninsu. Za ka je ka tarar da sura ɗaya a wannan Bible ɗin, ka tarar tana da ayoyi 17, a wani Bible ɗin kuma ka tarar da ita da ayoyi 30 da wani abu, kuma sura ɗaya ce. Ina ba ta muna fahimta. Sura ɗaya ce, ka ce wannan ita ce sura Mario, ko Mario take ko mece ce, kuma sura ɗaya ce sunanta kaza. In ka je ka duba ka ga adadin ayoyinta. Na'am, Matthew ko? Yawwa, afwan. Ka je ka ga adadin ayoyinta a wannan Bible ɗin, ka koma ka je ka ga adadin ayoyinta a ɗaya Bible ɗin, zaka sha mamaki, zaka bambanci. Daga 2011 zuwa 2019 ka ga ya aka buga, sai ka ga bambanci. Wancan sun je sun buga nasu daban, wancan sun buga nasu daban, saboda sun shigar da son zuciya da son rai a cikin lamarin. To sai kowa yake yin abin da ya ga dama. To shi yasa suka zama cikin ɗimuwa, wannan sun yi gabas, wannan sun yi yamma, wannan sun yi kudu, wannan sun yi arewa. Lafi shiqaqin ba'id, suna cikin rabuwar kai matsananci. Ko kuma ya zama alkitabu shine Qur'ani, sun samu rabuwar kai akan Qur'ani. Wasu suka zaɓi su ce Qur'ani sihiri ne, wasu kuma suka ce a'a, Qur'ani ba sihiri ba ne, a'a, abin nan ne, wato rubuta masa aka yi, ba sihiri ba ne. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Wasu suka ce sihiri ne, wasu suka ce a'a, ba sihiri ba ne, rubuta masa aka yi. Wasu suka ce a'a, ba rubuta masa aka yi ba, waƙoƙi ne, mawaƙi ne, ya iya waƙa ne, shine ya rubuta. A'a, wasu suka ce a'a, ba haka ba ne. Maganganu daban-daban, sun kasa yin magana guda ɗaya wacce za a ɗauka. Sai a ce to yanzu ku haɗa dai, ku taru dai, ku yi magana ɗaya, sannan mu saurare ku. Wasu sun ce bokanci ne, wasu sun ce waƙa ce. To wanne za mu ɗauka? Mu ɗauka cewa ƙur'anin waƙa ne ko bokanci ne? Allah ta'ala ya ce to waɗanda suka kafirce wa ƙur'ani, suka ƙaryata shi, suna cikin matsanancin saɓani a tsakaninsu. Suna da rabuwar kai matsananciya a tsakaninsu. To wannan ina ga gaba shine laisal birra ko?
Na'am.
Ina ga sai mu tashi laisal birra an tuwallu wujuhakum. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.